Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya. A yau muna 21 ga watan Jumada Akir, shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan biyu shekara ta 2020 miladiya. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta zargi jam'iyyar adawa da hannu cikin ihun da aka yi wa shugaban ƙasa Buhari yayin da ya halarci jihar Borno don yin jaje a bisa harin da aka kai. Babban mataimaki ga shugaban ƙasa kan kafafen yada labarai, Malam Garba Shehu, shine ya bayyana hakan cikin wata hira da ya yi da BBC Hausa. Mazauna garin Maiduguri sun yi wa shugaban ƙasan ihu ne yayin da ya je jaje a bisa kashe mutane fiye da 30 wanda matafiya ne a garin Auno. Malam Garba Shehu ya ce yana ɗaya daga cikin mutanen da suka je garin, kuma tun daga filin sauka da tashin jiragen sama na garin mutane suka yi dafifi tare da nuna godiyarsu, kuma akan hanyarsu ta tafiya fadar Shehun Borno wasu daga baya suka zo suna cewa ba sa yi, wanda ya yi zargin cewar 'yan jam'iyyar adawa ne suka ba da kuɗi don aikata hakan ga shugaba Buhari. Ya ce ba lallai ne mutum ya yi abin da kowa yake so ba 100%, amma duk wanda ya yarda, duk wanda ya yada wannan bidiyo bai yi wa jama'ar Borno adalci ba. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya ta bayyana cewar rashin zuwa wajen aiki a kan lokaci a matsayin yi wa ƙasa zagon ƙasa. Shugaban hukumar Ibrahim Magu shine ya bayyana hakan yayin wani gangami akan cin hanci da rashawa wanda ya gudana a Abuja. Magu ya ce zuwa wajen aiki a makarama rashawa ne, kuma wajibi ne hukumar ta yaƙi ɗabi'ar. Yayin da yake jawabi, Ibrahim Magu, wanda ya bayyana takaicinsa kan yadda wasu ma'aikatan Najeriya ke kai ƙarfe 10:30 na safe ba tare da sun je wajen aikinsu ba, ya ce wajibi ne hukumar ta tashi tsaye don kawar da wannan ɗabi'ar ta cin hanci da rashawa a faɗin Najeriya. Cin hanci da rashawan dai wanda yana ɗaya daga cikin manufar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wanda ya yi alkawarin cewar zai magance hakan a ƙasa baki ɗaya. Rahotanni daga jihar Kaduna na nuni da cewar har yanzu mahara na hallaka mutane, kamar yadda muka samu labarin cewar 'yan bindiga sun hallaka mutane bakwai tare da raunata wasu da dama a wata kasuwa da ke Maro, wadda ke iyakar ƙaramar hukumar Kajuru da Kaciya. A ƙasa da awanni 24 da aka kai harin ne kuma 'yan bindigan suka halaka mutane 20, ciki har da wasu mutum 13 'yan gida ɗaya. Harin baya-bayan nan da aka kai wa 'yan kasuwa dai a daidai lokacin da suke gab da rufe rumfunansu, sai 'yan bindigar suka ce sanye da kayan sojoji kuma suka buɗe wuta a kan 'yan kasuwar. Wani da lamarin ya faru a kan idansa ya bayyana cewar maharan sun je kasuwar ne a kan babura sanye da kayan sojoji, kuma mutane ba su yi tunanin 'yan bindiga ba ne saboda sojoji sukan je kasuwanni a ranar da kasuwa take ci. Har zuwa yanzu dai ba mu samu jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ba a kan harin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta, wato Facebook, Twitter a 'yan Matashiya, wato Facebook da sunan mujallar Matashiya, ko kuma Instagram, ko saƙonninku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana Kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Daga jihar Bauchi kuwa an gudanar da wani zaɓe tsakanin wasu samari biyu da suke takara kan son wata yarinya budurwa, har ma aka bayyana wanda ya yi nasara daga ƙarshe. Ibrahim Adamu da Yunusa Muhammad suna takara ne akan soyayyar wata mai suna Hajara Muhammad da ke garin Giyaɗe a jihar Bauchi. Matashiyar budurwar dai ta yanke shawarar sanya manyan gari domin su shirya zaɓe a tsakanin masoyan nata biyu tare da fitar da gwani wanda ya yi nasara kuma shine zai yi aure ta. Haka kuwa aka yi, mutane suka yi fito suka yi dafifi har da jefa ƙuri'a, aka kuma kammala tsaf. Kuma aka bayyana Ibrahim Muhammad a matsayin wanda ya yi nasara kuma aka tabbatar masa da nasararsa. Wannan al'amari dai ya ɗauki hankalin al'umma ganin cewar ba a saba ganin hakan ba, lamarin da ya kai ga mutane na zuwa garin don ganewa idansu. Ma'aikatar lafiya a ƙasar Egypt ta tabbatar da ɓullar cutar coronavirus a ƙasar. Ministan lafiya a ƙasar Khalid Mogahed shi ya tabbatar da hakan, ya ce wanda ke ɗauke da cutar ba ɗan ƙasar ba ne, sannan babu alamun kamuwa da cutar masu tsauri a tare da shi. Ya ce har yanzu ba a gano ƙasar, wato ƙasar da yake ba, kuma an gano yana ɗauke da cutar ne bayan wani shiri da gwamnatin ƙasar ta yi ta hanyar bibiya don gano masu ɗauke da cutar. Egypt dai ita ce ƙasa ta farko a Afirka da aka samu ɓullar cutar bayan da aka tabbatar da cewar cutar ta bazu a ƙasashe fiye da 24 a duniya. A Najeriya kuwa gwamnatin ƙasar ta tabbatar da cewar ta shirya tsaf don yaƙi da cutar tare da ɗaukar matakin da wato tare da ɗaukar mataki ko da an samu ɓullar cutar. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan, a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Thank you.